Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Amir Bashir. Kamar yadda na yi ta magana akan zan yi bidiyo akan pre-market, so insha Allah a yau zan yi bidiyo akan pre-market, sannan kuma ya ake gudanar da shi pre-market din, sannan kuma menene bambancin da ke tsakanin pre-market da kuma pre-sale, which is basically called launchpad, especially launchpad, saboda in my last post na yi bayani akan menene launchpad da kuma menene pre-sale da kuma category na pre-sale, kamar irin hanyoyi da ake gudanar da wannan pre-sale din daga ICO, IEO da IDO. So wannan bidiyon specifically zan bambance tsakanin pre-market da kuma launchpad. So pre-market tsari ne da na project suke ba community din su damar trading wannan asset din nasu kafin a yi listing din shi officially. To in mun kalli kamar irin na Notcoin, Notcoin sun kirkiro tsarin voucher, wanda wannan voucher tana representing Notcoin ne. So for every voucher tana representing 10,000 Notcoin. So idan kai trading za ka iya trading wannan voucher, hakan zai sauƙaƙa wa wasu waɗanda ba su samu damar mallakar Notcoin ba su mallake shi kafin ya shiga kasuwa. So wannan shi ne ake kira pre-market. Sannan idan mun kalla, akwai tsarin da kan project kamar irin su XMPair recently sun kawo tsarin voucher, wanda zaka in ka kai level nawa ne zaka yi trading wannan voucher. So all this is all category na wannan pre-market din based on wannan method din da wasu project din suke ɗauka. So ɗaya tsarin kuma irin na su Hamster da aka gudanar da shi a kasuwannin Bitget, Bybit da sauran exchange, shi kuma yana gudana ne ta hannun wayannan exchange. Exchange ne suke initiating wannan pre-market din, za su ba wa users dama su siye da siyar da wannan coin din a farashi mai sauƙi. To idan mun kalla yanzu, za mu kalla wannan tsarin a kasuwar XMPair a cikin wannan kasuwan ta Getgame. So idan mun kalla, za mu ga yadda suke initiating wannan voucher. Za ka ga idan kana so ka siya, za ka shiga cikin wannan application din naka, kai searching getgame.io, wanda wannan kasuwa ce da take kan decentralized exchange ce wadda take trading NFT, kamar irin su OpenSea. Wannan ma decentralized exchange ce wadda take offering NFTs. To wannan ma voucher nan tana standing ne for NFT. So idan ka yi trading ɗinta, za ka iya tura wannan NFT, za kuma a iya turo maka. So idan ka siyar da shi, ownership na wannan NFT ya bar hannunka ya koma wajen mai shi. So idan mun kalla, gashi nan yadda ake trading ɗinta. Idan kana so, ga price ɗin da take trading, za ka iya siya, kai ma kuma za ka iya participating, kai converting taka zuwa wannan asalin pre-market ɗin, asalin wannan pre-market pricing. So ka je ka siyar based on predetermined price. So farashi pre-market ana determining ɗin shi ne based on supply and demand. So yanayin yadda ka siya da yanayin yadda na siyar shine zai dinga ba wa wannan farashin daraja. Misali, idan mun kalla, za a yi determining price ɗin misali a ₦10. So yanayin siya da yanayin siyarwa shine zai sa har ya kai ₦20, ko ya sauka ko ya faɗo. So idan mun kalli ɗaya ɓangaren kuma na launchpad, idan coin farashin shi yana samuwa ne asali daga wannan team na project. So idan team suka yanke coin farashi cewa za su siyar da wannan coin din nasu a farashin ₦10 goma a wannan launchpad da za su gudanar, so wannan farashin nashi ba zai taɓa canzawa ba. Ko da za a siya duka, ba zai taɓa canzawa ba. Sannan kuma babu wanda zai siyar. Siya kawai za ka yi, dole sai an yi launching sannan za ka siyar. Shi kuma a ɓangaren pre-market za ka iya siya kuma za ka iya siyarwa kafin a yi launching. So idan mun kalla, haka yake gudana a wannan decentralized exchange na wayanda suke trading vouchers. So idan mun kalla yadda yake gudana kuma a centralized exchange irin su Bitget, za mu ga abin is different. Shi idan ka shiga zaka siya ne kamar da yadda yake a wancan, zaka siya kuma zaka siyar. So amma a wannan yana faruwa ne in promise. Misali kana da Hamster, misali kamar nan kana da Hamster, idan ka shiga zaka siyar, za ga farashin shi yana sauka. Farashi ya sauka in the last 24 hours ne, ya sauka by 35.7% ya dropping. So idan mun kalla, ga 24 hours trading volume, tsarin yadda aka siya da yadda ya sauka da yadda ya siyar. So nan ga sell, nan ga buy nan. So idan mun shiga kan buy, za mu ga ga abin da za mu siya. If you are a buyer, kaga a nan gurin in kai buyer ne, zaka ba da me? Zaka ba da wannan USDT din, sannan kai receiving wannan Hamster din. So in kai siya zaka yi. So idan kuma siyarwa za ka yi, za ka ba da me? Idan siyarwa za ka yi, za ka dawo ka ba da wannan Hamster din, sannan a baka USDT. So sometimes Wannan process ɗin yana faruwa ne based on promise. Akwai abin da ake cewa delivery in exchange, in centralized exchange. So idan yanzu misali ka ce za ka siyan mun, na ce zan siya. So za a ɗauko mu ga wanda yake so ya siya, zan siya a wannan farashin. Misali yanzu idan kun kalla a nan gurin, zan shiga in ce misali zan siya. So idan zan siya, zan saka farashin da zan siya a kai. Ga current market price na shi wannan Hamster ɗin a wannan pre-market price ɗin. So idan na ce zan siya a 0.006, zan yi placing wannan buy order. Buy order nan zai shiga limit order. So da zarar an samu wanda yake so ya siyar a wannan amount ɗin, so za a yi matching ɗinmu. So zai yi delivering wannan price ɗin, yana delivering wannan order ta za ta executing. Idan ba a samu ba kuma, order ta za ta yi wannan. So sometimes idan babu wannan asset ɗin a hannun shi mai siyarwa, zai iya alkawarin zai siyan min. Da zarar an yi launching wannan token ɗin a wannan, idan kun kalla nan gurin, ga wani delivery time nan, delivery time. So wannan shine time ɗin da zai delivering wannan asset ɗin on 26 September 2024 a ƙarfe 17. So a wannan time ɗin zai delivering wannan asset ɗin. If he fail to deliver, za a yi charging ɗin shi compensation, saboda dama already zai yi. In ka ce zaka siyar, in ka ce zaka siya, za a nemo maka baya. In ka ce zaka siyar, za a nemo maka mai siye. In ka ce zaka siya kuma, za a nemo maka mai siyarwa. So wannan mai siyarwa da mai siyarwa duka, da mai siya da mai siyarwa, za a yi locking wannan asset ɗin naku. So idan har lokaci ya cika, shi mai siya bai yi fulfilling wannan promise ɗin nashi ba, za a cire wani abu out of wannan kuɗin da aka yi locking a baka. So dole doliya da zara an yi launching, automatically order za ta siya, za a sai wannan coin ɗin, sannan sai a baka nashi. So kaga da bambanci tsakanin pre-market da shi wannan pre-sale. So pre-sale kaga project ne suke ɗauko wannan farashin coin ɗin su bashi farashi kuma su initiating ɗin shi. Wannan kuma farashin shi yana alakantuwa ne da supply and demand, yanayin wanda suka siya da yanayin wanda suka siya. Kuma farashi yana iya tashi a wannan period din, period of market din, kuma farashi yana iya sauka. Sannan kuma ba wai official ba team ne suke siyar maka ba, kai ne kake siya, tsakanin user da user ne suke initiating wannan pre-market. Da fatan bayanin ya fita. Thank you for watching. If you